أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu na wannan littafi mai albarka na Inshirahu Sadr na Dr. Hisham bin Khalil al-Hausini, wanda wannan shine darasi na uku a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 9 ga watan Zulqa'ada, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 26 ga watan 4, miladiya ta 2026, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Kafin mu shiga cikin karatu, akwai wanda ya tambaya ɗazu, ban yi masa ƙarin bayani akan a tambayarsa ba, da ya ce idan mutum ya yi sallama kafin limaminsa, wanda ya kamata a bambance guda biyu. Ya sallama kafin limaminsa, shin sallarsa ta rushe ko ba ta rushe ba? Magana ta farko, duk wanda ya sallama kafin limaminsa da ganga, yana sane, saboda gaggawa da so yake ya fita a idar da sallah, sallah ta rushe, sallah ta rushe. Na biyu, wanda ya sallama kafin limaminsa ta hanyar rafkanuwa ko sha'afa ko waye irin wannan dai, to wannan sallarsa ba ta rushe ba, sai dai zai dawo ya zauna tare da liman. A Malikiya sai suka ce idan an so sai sujada, idan liman ya sallama shi ma sai ya sallama daga baya, sannan kuma ya sujada. Wannan shine mafi magana wadda Malikiya suka faɗa. Sannan kuma wasu suka ce kawai zai dawo ne ya zauna sai ya sallama tare da liman ɗin, domin a kamar yadda aka ce rafkanuwar mamu liman yana ɗauke ta. To kawai abin da zai yi shine dalilin rafkana da yi ko mantawa da yi ko shi ɗan ya sa yana wani tunani da haka dai irin makamancin haka, in yi sallama ba da gangan ba, to dawowa zai sai ya zauna. In ya tashi kenan sai ya dawo ya zauna tare da liman. Idan liman ya sallama shi ma sai sallamarsa. To wannan shine abin da bambancin da ya kamata a bambance masa a ɗazu. A cikin wannan littafi mai albarka, a wancan lokaci mun fara magana akan mafi mahimmancin dalilai da suke sa ƙirazan mutane su sami yalwa da kuma kwanciyar hankali da tafiyar da damuwa, shine tauhidullah, kaɗai ta Allah subhanahu wata'ala, wanda mun fara shiga bayani akan wannan ɓangare. Gaba da za mu tashi akan ta shine inda mala yake cewa Allahu subhanahu wata'ala khalaqana fi hadhihi dunya ligayatin wahidatin wa li hadafin asma, wa huwa tahqiqul ubudiyyata lahu subhanahu wata'ala. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Khalaqana Allahu subhanahu wata'ala li hadhihi al-ghaya wa li hadha al-hadaf as-sami wa li hadha al-hadaf an-nabil, wa huwa ubudiyatuhu subhanahu wa ta'ala wa ifraduhu azza wa jalla bil wahdaniyati wal ibada. Qala Allah subhanahu wa ta'ala: afaman sharaha Allah sadrahu lil islam fa huwa ala nurin min rabbih, fawailul lil qasiyati qulubuhum min zikrillah. Malam yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala khalaqana Allah, Allah ya halicce mu, fi hadhihi dunya, a cikin wannan duniya, ligayatin wahidatin, saboda wata manufa guda ɗaya, abinda Allah ya sa halicci dukkanin halittu kenan. Wali hadafin asma, da kuma wani dalili wanda yake mafi ƙololuwa, dalili mafi girma, wa huwa tahqiqul ubudiyyata lahu subhanahu wa ta'ala, Shine tabbatar da bauta a gare shi, shi Allah subhanahu wataala. Wannan shine hadafin wahid ɗin, gaya guda ɗaya, dalili guda ɗaya da yasa Allah ya halicci halittu shine don su tabbatar da bauta ga shi Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Ko da za a bauta wa wasu Allah, to ba su cancanta ba, ana bauta musu ne ta hanyar zalunci da ƙetare iyaka, amma ba wai don sun cancanta ba. Shi yasa Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Kaga shine gaya din da kuma hadaf din, dalilin halittar ɗan adam. Allah ya ce ban halicci aljani da mutum ba sai dan su bauta mu. Wanda shine dalili. Duk abin da zaka yi a duniya sai dai ya taimaka ma wajen bautar Allah subhanahu wataala. In abinci ne zaka ci, zaka ci shi ne domin ya baka ƙwarin gwiwa da kuma ƙarfin jikin da zaka samu dama ka bauta Allah subhanahu wataala, ba wai don ka saba Allah ba. Haka in tufafi ne zaka rufe tsiraicinka don ka samu gana da Ubangijinka. Haka in gida ne zaka zauna a cikinsa domin ka huta, domin an ce an sanya dare waje annan laila libasan waje annan nahara ma'asha. Dare an sanya shi ya zamto rufin asiri ne da kuma mahutar bawa. Lokacin da bawa zai zo ya huta, an ba shi dama da daddare ya yi kwaramniya da safe, rana, yamma duk, to sai aka ce da daddare ya zo ya huta don ya tashi da ƙarfinsa washe gari, domin manufar abin da ya sa aka halicce shi ne don bauta Allah. Idan zuciya ba ta hutawa da kuma gangan jikin ɗan adam, ba za a samu abin da ake so ba. To shi yasa Allah subhanahu wataala duk ya tsara abubuwa daki daki. Inna li jasadika alayka haqqan. Akwai sahabin manzo sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin wannan, wanda yana daga cikin abin da matarsa ta kai ƙara, ko kuma ya zo da ya zo ya same shi, ya zo ziyara wajen abokinsa, sai ya ce ina wani? Sai ta ce ai baya nan, ɗan uwanka, abokinka, tunda mazala ya haɗa su ukuwa da kuma abokantaka ta musulunci. Sai ya ce ɗan uwanka laysa lahu hajatun fi duniya, ɗan uwanka ba shi da buƙatar duniya. Tana nufin lokacin da ya shiga wajenta ya ganta kaca-kaca, ba kwalliya, ba tsafta, ba ta wani kwalliya, ba ta ado ba. Sai ta ce ai ba shi da buƙatar duniya, ma'ana baya buƙatar iyalansa, saboda yadda yake da safi azumi yake, da daddare sallah yake, ba shi da lokacin iyali. To sai ya ce to shikenan. Ya jira shi, bayan ya dawo sai ya zo ya ce masa a kawo abinci. Da aka kawo abinci sai ya ce ya kawo masa abinci shi kaɗai. Ya ce shi ba zai ci ba, azumi yake. Ya ce a wallahi sai ka ci, dole sai ka ci. Sai suka ci abincin tare. Da dare ya zai kwana a wajensa, sai zai tashi ibada ya sallah, sai ya ce kwanta, lokaci bai ba, sai ka kwanta. A farkon dare kenan. Nan ma tsakiyar dare ya zo ya ce ka kwanta, har sai da ƙarshen dare yayi, sai ya ce to tashi. Sai suka yi sallah tare. To sai ya gaya masa cewa manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, kowane ma'abocin haƙƙi a bashi haƙƙinsa. Jikinka yana da haƙƙi a kanka, a karan kanka, dole ka bashi hutu. Idanka shi ma yana da haƙƙi, iyalanka suna da haƙƙi. Haka dai sai ya gaggaya masa wannan, sai ya ce sai ta abubuwa ake. To saboda haka wannan sai yake nuna maka cewa shine fa manufar bauta ɗin, manufar da yasa aka halicci ɗan adam don a bauta Allah, amma kuma an ba shi damar yanda zai huta, wannan jikin nasa ya huta don ya samu ƙwarin gwiwa da kuma damar bauta Allah yanda ya kamata. A cikin hadisi, wani hadisin manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, ina iza na'asa ahadukum falyarqud aw kama qala sallallahu alaihi. Idan ɗaya daga cikin ku yana sallah, ko da qiyamul layli ne, sallar dare, sai aka ce in yayi gyangyaɗi to ya kwanta hatta zahaba anhu naw, har sai baccin ya tafi daga gare shi. Kai yana sallah yana gyangyaɗi yana sallah, sai aka ce a'a, haƙura da sallah, kwanta ka huta, don ba wajibi bace. Domin aka ce wala Allah ya zahabu yastaghfir rabbahu fa yasuba nafsahu, ta aiwa yana istighfari, yana nema kansa gafara, wataƙila sai ya zagi kansa ma bai sani ba, tunda baya hayyacinsa, bacci yana fusgarsa yana sallah, bacci yana fusgarsa yana sallah. Sai aka ce to kwanta ka huta. Kaga shi ma wannan duk da ibada ce, sai aka ce a'a, in za ta kawo ga cutarwa da kuma takura, kwanta ka huta. Sannan abin da ya kamata a nan da aka ce Allah ya halicci mu don bauta masa, shine gaya, shine manufa mafi ƙololuwa, bauta Allah. To sai aka ce a cikin bauta Allah ɗin Dole ana buƙatar a samu nishaɗi da lafiya. In babu lafiya ba bauta. Sai dai madadin wannan, domin kowace ibada za ga an ba da madadin, in ba iya kaza ba a yi kaza, in ba iya kaza ba a iya kaza, a yi kaza. Kamar azumi, aka ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra, mahallu shahid marid, wanda ya zamto mara lafiya a cikin ku lokacin Ramadan, duk da azumin wajibi ne, farilla ne, sai aka ce sha azumin. Daga baya in ya samu dama, Allah ya bashi lafiya, sai ya rama. Kaga duk da gaya ce, dalilin bautar, dalilin halitta shine wannan bautar, to amma sai ta zo da rashin lafiya da uzuri, sai shari'a ta ce to a ji ibada, daga bayan Allah ya yi maka sai karama. Halin tafiya nan ma uzuri ne karɓaɓɓe na musulunci, musamman tafiyar da take ta halal, za a je gari zuwa gari, daga ƙasa kaza zuwa ƙasa kaza, ko jiha zuwa jiha, ko gari zuwa gari, sai aka ce to sauƙi azumi. In ka samu uzurinka, ka gama uzurinka, daga baya sai karama. Kaga wannan shi ma duk da abin da yake na wajibi, ibada ce ta wajibi. Sannan sallah ita ma ɗan adam ba a sauke masa sallah da halin da yake ciki, ko da yana rashin lafiya, in yana hayyacinsa. Sai aka ce to in za ka iya sallah ka yi a tsaye, in ba za ka iya ba ka yi a zaune, in ba za ka iya ba ka yi a kwanci ko imai ka yi da zuciyarka ba. Kana kwanci kana hararowa, gashi ka tada iqama, ka fara karatun Fatiha, kana sura, ka yi ruku, duk kana kwanci. Kan mutum ya ce in bai da lafiya ba zai sallah ba, da yawa marasa lafiya wasu ba sa sallah, suna kwanci sai su ƙi yin sallah. Ko da da zuciya sai ka yi sallah fa, in dai lokacin sallah yayi, to a gaya maka lokacin sallah yayi ka yi sallah, domin ba a yafe maka wannan sallah ba saboda muhimmancin a cikin musulunci.
Misali kamar ko ka kalli gabas ko baka kalla ba kana kwance, kamar baka da lafiya.
Eh, In za a iya juyar da kai, a juyar da kai ka kalla gabas. In ba hali, duk inda ka kalla, fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Kaga uzuri ne, ko a lokacin yaƙi sa akai, idan an samu dama a fuskanci gabas a yi sallah, in ba dama duk inda aka kalla a yi sallah. Inna ma huwa takbiru wa tasbihu, ko haka manzo Allah ya ce, lokacin da ake cikin rikici ba a hayyaci, kawai duk inda ya kama a yi tasbihi, a yi karatu, a yi waye sallah gwargwadon iko. Fattaqullaha mastata'tum kenan. In za a iya juyar da kai gabas lokacin da baka lafiya, a kallar da kai, a fuskantar da kai, kai sallah. In ba zai yiwu ba, a bakka duk inda kake kallo kai sallah, ka sallah ta yi, domin fattaqullaha mastata'tum, ku bauta Allah, ku ji tsoron Allah gwargwadon ikon ku. Saboda haka wannan kaga shi ma duk da ibada ce ta wajibi, to amma sai uzuri ya zo. Hadisi na Imran bin Hussein radiyallahu ta'ala anhu, manzo Allah ya je ziyara wajensa lokacin da bai da lafiya, to sai ya gan shi yana sallah akan fulo, ya jingina da fulo yana sallah. Sai manzo Allah ya ce, ya ɗauki wannan fulo sai ya jefar da shi, sai ya ce salli alal ardi in istata'ata, kayi sallah akan ƙasa, gwagwaran ƙasa kai kaɗai in zaka iya, wa illa, idan kuma ba haka ba, fa qa'idan, sai ya ce to kai a zaune, wa illa fa ala janbin, in ba za ka iya ba kai a kwanci, wa illa fa aumi ima'a, sai ce in ba za ka iya ba kuma sai kai ishara kai da zuciyarka. Kaga sai da ya bashi matakai, ba magana ka samu ana maka jingina ko kai, a'a, in za ka iya a tsaye kai, in ba za ka iya ba kai a zaune, in ba za ka iya ba kai a kwanci, dama ɓangaren dama ko ɓangaren hagu, ko a rigingine ko a rubuta ciki, duk za a iya sallah. In ma ba haka ba kai da zuciya. An gane ku? To wannan shine mala yake cewa Allah ya halicce mu a wannan duniya saboda wata manufa guda ɗaya da kuma wani dalili guda ɗaya mafi ƙololuwa, shine tabbatar da bauta ga Allah subhanahu wataala shi kaɗai. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Khalaqana Allah subhanahu wataala li hadhihi al-gaya wa li hadha al-hadaf wa li hadha al-hadaf as-sami. Allah ya halicce mu saboda wannan manufa da kuma wannan dalili wanda yake maɗaukaki. Wa li hadha al-hadaf nabil, sannan kuma saboda wannan manufa ko dalili wanda yake mai tsada, wa huwa ubudiyatuhu subhanahu wataala, shine bauta masa Allah madaukin sarki, wa ifraduhu, da kuma kadaita shi azza wa jalla, bil wahdaniyya, da kadaitaka, wal ibada, da kuma bauta. To wannan shine hadafun nabil din, hadafus sami, dalili, manufa Da ya sa aka halicci ɗan adam shine bauta wa Allah, a tabbatar da Allah shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya. Sannan ibada, duk wata ibada mai sunan ibada da ake kiranta ibada, to a tabbatar wa Allah shi kaɗai. Ibada, al'ibadatu, kamar yadda ake ba da ta'arifi, kullu ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal af'al az-zahira wal batina, shine ibada. Duk abin da ake faɗa, abin da Allah yake son shi, ya yarda da shi daga cikin ayyukan bayi wanda ake faɗa da baki ko ake aikatawa da gabbai, wannan shine ibada. Sannan kuma ibada tana cika sharaɗin ya zamto abu guda biyu: a yi ta don Allah, sannan kuma ta dace da yadda manzo Allah ya koyar, ya karantar. To wannan ita ce ibada. Duk abin da ya saba wannan abubuwa guda biyu, ba a yi don Allah ba, ko da annabi ya karantar, wannan ba ibada ba ce, ya rushe. Ko kuma a yi abin don Allah amma ba annabi ya karantar da shi ba, wannan ba ibada sunansa, rusasshe ne, ba karɓaɓɓe ba ne. To ya zamto ibada mai sunan ibada ta cika sharaɗi guda biyu, shine a yi don Allah, ikhlasi kenan, sannan kuma ya dace da yadda manzo Allah ya karantar da shi wannan abu. Bayan wannan kuma shine ibadun kala-kala ne, akwai ƙauliya, akwai fi'iliya. Akwai ibadar da ake faɗa da baki, shine kamar istighfari ko hailala, subhanallah, Allahu akbar, tasbihi, duk waɗannan abubuwa ibada ne. Sannan akwai ibada wacce take fi'iliya, wacce ake aikatawa da gabbai, kamar sallah ɗin nan, kamar azumi. Kaga shi ma gabbanka suna yi, zaka kame daga wannan cin abinci da abun sha da jima'i da sauransu, da aikin hajji, duk kaga da ibada da jiki ake yi. Sannan akwai ibadatul wacce take siriya, ta zuciya, ibada wacce take a sirrance ba a ganinta, ita ce mafi hatsari, domin imani a zuciya ake ƙudirce shi. Allah kaɗai ya san akwai imanin ko babu shi, akwai gaskiya ko babu ita, ƙarya ce, munafunci ne. To kaga shi ma wannan ibada ce wacce take itiqadiyya, wacce ake ƙudircewa, domin da zuciya ake ƙudirce imani, da zuciya ake ƙudirce kafirci, da zuciya ake ƙudirce munafunci. To shine itiqadiyya, shine a nan a kaɗaita Allah da bauta da kuma cewa shi kaɗai ne mahalicci. Duk wata bauta da za ka yi mai sunan bauta ɗin nan da muka faɗa, ko ƙauliya ko fi'iliya ko itiqadiyya, Allah kaɗai ake yi wa, ba a yi wa wani Allah. Duk abin da yake ana neman lada, ana neman taimako, ana neman agaji, ana neman tallafi, Allah ake yi wa. Bauta ce, roƙo ne, Allah ake roƙo. Allah ka yaye mana kaza, Allah ka azurta mu, Allah ka yaye mana lafiya, ma'ana rashin lafiya, Allah ka ba mu lafiya, Allah ka azurta mu. Da Allah ake yi wa, ba a kiran kowa sai Allah. Lokacin da za ka nemi taimako ko wani abu ya taso maka ko kai tuntuɓe, sai ka ce subhanallah, ka nemi taimakon Allah. In za ka zauna, ka kira sunan Allah. In za ka tashi, ka kira sunan Allah. In za ka shiga rami, ka kira sunan Allah. To irin waɗannan duk shine abin da yake bauta. Sannan kira da tawassali shi ma ana yi ne da Allah da kuma sunayen Allah da sifofinsa, da kaɗai da Allah ake wannan. Ba a tawassali da kowa sai Allah. Suka ce dan Allah ka yi min kaza, ko ba a cewa dan Allah dan annabi, ba a yin wannan, domin ne ma'ana tawassali ne, ba a yi da kowa sai Allah. Dan Allah yi min kaza, dan girman Allah yi min kaza, ko dan kaza, ko dan darajar Qur'ani, zaka iya faɗa wannan tunda zancen Allah ne. Saboda haka shi ma kaga wannan at-tawassul kenan, shi ma ibada ne, ba a jingina shi da kowa. Rantsuwa in za a yi da Allah ake, man kana halifan falyahlif billah aw yasmut. Sai ka ji wani ya ce ya rantsa da Allah da annabi, ko haka kuskure ne, shirka ne. Da Allah kaɗai ake rantsuwa. Na rantse da Allah, na rantse da Ar-Rahmanu, duk zaka iya faɗa tunda sunan Allah ne da sifofinsa. Na rantse da Allahu, ko wallahi ko tallahi ko billahi, duk harafai ne na rantsuwa. Ko ka ce na rantse da ubangijin sama, na rantse da ubangijin ƙasa, duk zaka iya yi. Ba za ka ce ka rantse da sama ba, ka rantse da ƙasa, ko ka rantse da annabi. Ba a rantsuwa da kowa sai Allah. Shi ma wannan yana da kyau a gane wannan, domin rantsuwa da Allah ake kaɗai ko a yi shiru. Sannan in za a ce ka yi abu, Tawassuli da muke magana shine a ce kai dan Allah, ba a yin abu dan Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin ibada ce, ba za ka ce kayan yanka dan Annabi ba. An gane ko? Ba za ka ce kayan yanka dan Annabi ba, domin yanka ibada ne, shi kuma Annabi bawan Allah ne, ba a bauta masa. In ka ɗau waccan ibadar ka kai ta zuwa ga Annabi ko wani Annabi, ka yi shirka. Saboda haka ka yi ibada ko sadaka, ba za ka ce a ba mu dan Annabi ko a ba mu dan kaza, duk ba wani. Ya kamata a gane wannan. Wani sai ya ga kaman girmama Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, kai mun abu dan girman Annabi ko kai mun abu dan kaza. Ba a yin abu dan wani Allah, domin tawassuli ne da kuma neman taimako a wajen Allah ake. Saboda haka a matsayin in kyauta ce, in waye, ka ce ai ma dan Allah, in ba dan Allah ba shikenan sai a bashi. Saboda haka yana da kyau a gane wannan. To shine yake magana cewa dukkan ibada za a kaɗe ta ga Allah shi kaɗai, sannan kuma Allah shi kaɗai ne. Qala Allah subhanahu wata'ala, Allah madaukin sarki yake cewa afaman sharaha Allahu sadrahu lil Islami fa huwa ala nurin min rabbih fawailul lil qasiyati qulubuhum min zikrillah. Dukkan wanda Allah ya yalwata kirjinsa da musulunci, to lallai yana kan wani haske daga wajen ubangijinsa. Azaba ta tabbata ga waɗanda zukatansu suka ƙeƙashe min zikirillah, daga ambatan Allah, tana Allah kenan. Wanda shi musuluncin nan shine haske. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Saboda haka musulunci haske ne, kafirci duhu ne. Shi yasa aka ce duk wanda Allah ya yalwata kirjinsa ya fahimci musulunci, ya zamto musulmi, ya samu kansa a cikin al'umman musulmai, to lalle yana kan wani haske ne daga wajen ubangijinsa. Allah ne haska zuciyarsa, ya zamto ya karɓi musuluncin kuma ya aiki da musuluncin. Domin da yawa za ka ga kaman amman Annabi sallallahu alaihi wasallam Abu Talib, ba irin kwaɗayin da manzo Allah bai akan ya musulunta tun yana raye, har lokacin da ya zo yana cutar ajali zai bar duniya, manzo Allah yana cewa ya ammu qul la ilaha illallah, ya kai ammi na ce la ilaha illallah. Wannan ita ce kalma kadai da zaka faɗa da iya yi maka wani abu a lahira, da iya cetonka da ita. Amma in ba ita, to lallai ba irin abin da zan iya maka. To saboda haka a lokacin akwai gungun manyan kafirai a tare da shi, sai suka ce a targaba an millat Abdul Muttalib, shin yanzu zaka kyamaci addinin iyaye da kakanni saboda kaza da kaza? Ƙarshe sai girman kai ya kama shi, ce yana kan tafarki na iyaye da kakanni ba musulunci ba, kuma ya mutu akan wannan. Saboda haka manzo Allah ya takaici, yayi bakin ciki ƙwarai da gaske, saboda yanda amun sai ba shi taimako na duniya a duniyance daga makiya da duk wani hari da ake kawo masa, saboda girmansa da ake gani ba a iya isar da wannan cutarwa zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai a cikin waccan a karan farko sai ya ce zan nema maka gafara matuƙar ba a yi hani akan ka ba. To shine sai aka ce aka hana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda yake ma kana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Aka ce bai kamata ga Annabi ko mu'minai ba sallallahu alaihi wasallam da su nema mushrikai gafara, ko da ƴan uwansu ne na kusa na jini. Duk kafiri ba a nema masa gafara. To saboda haka sai aka ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Aka ce manzo Allah baka shirye da wanda ka so ka sa masa shirya a zuciyarsa ya karɓa, sai dai Allah shi yake shirye da wanda ya so ya dace ya karɓa din. To kaga nurin min rabbihi kenan, ala nurin min rabbihi da muke magana. Duk wanda Allah ya yalwata kirjinsa da musulunci, to wannan haske ne daga Allah, ba wani ba ne. Allah ne ya taimake shi ya fahimta. Sai aka ce fawailul lil qasiyati qulubuhum min zikrillah, azaba ta tabbata ga wanda zukatan suka kekashe daga tuna Allah, daga imani da Allah subhanahu wata'ala. Khalaqana Allah subhanahu wata'ala li hadhihi al-gaya, Allah ya halicce mu saboda wannan manufa, saboda wannan dalili. Fa kullama izdada al-abdu qurban min rabbih wa qurban min tauhidihi wa qurban min nurihi. Sai aka ce allazi yaqzifuhu fi qalbil mu'min wa yuniru bihi hadha al-qalba. Fal qalbu ya ibadallah kullama ibta'ada an rabbih kullama azlama wa zaqa. To.
To a wannan gaba sai malai yake cewa fa kullama mazdadal abdu qurban min rabbi, duk lokacin da bawa ya ƙara kusanci da ubangijinsa ko ya ƙara kusantar ubangijinsa, wa sannan wa qurban min tauhidihi, sannan ya ƙara kusantar tauhidin Ubangiji kaɗai ta Allah subhanahu wataala, wa qurban min nurihi, da kuma kusanta zuwa ga haskensa, shine wancan musuluncin, allazi yaqzifuhu fi qalbil mu'min, wanda wannan hasken yake shi yake jefa shi a cikin zuciyar mumini, wa yuniru bihi hadhal qalba, sannan kuma ya haska wannan zuciyar da shi wannan hasken. To saboda haka fal qalbu ya ibadallah, mala yake cewa saboda haka ya ku bayan Allah, zuciya duk lokacin da kullum mabta'ada an rabbihi, duk lokacin da ta nisanci ubangijinta, kullama azlama wadaka, to duk a wannan lokacin za ta yi duhu kuma ta kuntata dalilin wannan. To a nan yana nuna maka cewa zuciya ko bawa a duk lokacin da yake ƙara ayyukan ɗa'a da biyayya ga ubangijinsa, to fa yana ƙara samun yalwar ƙirji ne, yana ƙara samun kwanciyar hankali ne, yana ƙara samun nutsuwa ne. Duk lokacin da kake ƙara kusantar Allah da biyayya, kake ƙara kusantar Allah da ƙara taka mana ƙara kaɗaita shi, tauhidi kenan. Sannan kuma duk lokacin da kake ƙara nutsawa cikin fahimtar musulunci da saƙon musulunci, to sannan kuma zuciya take ƙara yalwa, take ƙara samun kwanciyar hankali, duk wata damuwa take yayewa. Magabata na ƙwarai tun daga sahabbai da wanda suka biyo bayan su da tabi'ai da sauransu suna cewa Allah ya yi mana wata baiwa wanda da yawa masu kuɗi ba su da ita. Ga kuɗi ga komai amma ba kwanciyar hankali. Mu muna samun wannan lazza ɗin na musulunci da kuma tsoron Allah da kuma me yake da suna a nutsuwa da Allah yake sa mana a zukatanmu, kuɗi baya iya siya. Ala bi zikrillah tadma'innul qulub, da ambatan Allah zukata suke samun nutsuwa, suke ƙara samun kwanciyar hankali. Saboda haka su masu kuɗi da sauransu kamar yadda suke faɗa ba su da wannan, amma mu in ji su wannan ambatan Allah da suke karatun Qur'ani, istighfari, sai yake sa zukata su nutsu ko ba su da komai. Saboda wannan nutsuwar ita ce hakikanin nutsuwa, ba abin duniya ba. Abin duniya a tare da shi akwai ƙalubale, ba wai shi yake sa a samu nutsuwa ba, ko dukiya ko kuɗi ko 'ya'ya ko waye, duk ba nutsuwa ba, ba shine yake sa a samu nutsuwa ba. Nutsuwa daga Allah take, kuma ambatan Allah da kusantar Allah shi yake sa a samu nutsuwa. Kamar yadda malai yake magana a nan, duk lokacin da bawa yake sake kusantar ubangijinsa da kuma tauhidin Allah da kuma addini na musulunci, to a lokacin Allah zai yalwata zuciyarsa kuma ya sake samun haske, da kuma zuciyarsa ta samu kwanciyar hankali, ba damuwa ba kunci. Amma kuma lokacin da bawa ya yi nisa da ubangijinsa, ana nisa da Ubangiji ne ta hanyar saba masa, ta hanyar aikata abin da Allah ya hani a kansu, to a lokacin zuciya za ta ƙuntata, ta yi baƙi, ta yi baƙi. Sannan kuma zuciya za ta yi, za ta ma'ana za ta zai zamto ta ƙuntata, saboda an sa mata damuwa da kuma ƙunci. A cikin hadisi sai aka ce iza aznabal abdu zamban, a cikin hadisin manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, idan bawa yayi zunubi, to a lokacin da yayi zunubi za a zo da wani baki guda ɗaya ko wani abu kamar tawada sai a ɗiga a zuciyarsa. To in Allah ya sa ya tuba sai a goge, idan bai tuba ba ya sake zunubi na biyu sai a sake ɗigawa, kaga wannan bakin yana ƙara girma kenan. In ya sake zunubi na uku sai a ƙara ɗigawa har sai zuciya ta dilmiye, ta koma baƙiƙir, ba ko haske a jikinta, ba fari. To a wannan lokacin shine aka ce Allah ya ce kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibu, shine Allah ya tsatsa, ya sanya tsatsa akan zukatansu, zukatan sun rufe, ba hasken musulunci, sabo ya dilmiye zuciyar, sabo ya kashe zuciyar gaba ɗaya. Ba za ta taɓa fahimtar gaskiya ko ta ga gaskiya ta karɓa ba, ko ta ji gaskiya ko ta ganta, saboda zuciya an sa tsatsa a ciki. To shine yake maka magana a nan, duk lokacin da bawa ya nisanci ubangijinsa ta hanyar rashin biyayya a gare shi da kuma saba masa, to a wannan lokaci fa zuciya za ta dilmiye ta baki, zuciyar za ta ƙuntata.
Unzuru ila halil araf hina ma ba'asa Allahu azza wa jalla ilaihim abdahu wa nabiyahu sallallahu alaihi wa sallam. Malai ta ku yi duba zuwa ga halin Larabawa ya suka kasance lokacin da Allah ya turo musu bawansa, manzansa, annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Kaga suna cikin fagwamniya, suna cikin hayaniya, suna cikin ma'ana yaƙe-yaƙe, saboda a lokacin babu addini, ba hasken musulunci. Suka ce mun tsinci kanmu a lokacin kafin zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna shan giya, muna zina, sannan muna wa'adal banat, binne 'ya'ya mata da ransu, sannan muna faɗa a junanmu saboda wasu dalilai ba su kai sun kawo ba. Wani dalilin ma gadarsa aka iyaye da kakanni, mun taso mun ga ƙabilan mu ba sa shiri da ƙabila kaza, kawai mun taso mun gani ba mu san dalilin ba, sai muke ta wannan yaƙin, muke ta gaba da juna. Har mu ma in mun mutu ‘'ya'yanmu sun taso za mu nuna musu kar ku ƙaunaci ƙabila kaza, kar ku zauna lafiya da ƙabila kaza. Saboda haka manzo Allah ya zo sallallahu alaihi wasallam duk ya gyara musu wannan ɗabi'u. Ya ce babu shan giya, babu zina, sannan babu tata, sannan babu faɗa. Kun kasance almuslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne duk inda yake a duniya. Saboda haka sai ya nuna musu, ya suka ƙaunaci juna. Aka ce wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Haka sahabbai suke, suna fifita buƙatar ƴan uwansu akan tasu, koda suna da son wannan abun za su haƙura su ba ƴan uwansu, saboda yadda manzo Allah ya karantar da su, ya nuna musu son juna da ƙaunar juna, da cewa ɗan uwanka musulmi fa ɗan uwanka musulmi ne, duk launin fatarsa, duk wace ƙasa yake, ka ji cewa wannan a matsayin musulmi yake kuma ɗan uwanka ne. Ukuwa islamiyya ita ce mafi ƙarfi yan uwantaka ta musulunci. Domin a cikin suratul nisa'i da aka yi magana aka ce wa Abdullah wala tushriku bi shay'a wa bil walidaini isana, sai aka ce wa bizil qurba wal jaril junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabil zuwa ƙarshe. Bayan an ce ku bauta wa Allah kada ku yi shirka da shi da komai, sai aka ce wa bizil qurba, da makusanta ku kyautata musu makusantanku, wal jari zil qurba wal jaril junubi was sahibi bil janbi. To kaga makoci uku ne. Makoci wanda yake mafi girman haƙƙi a cikin makotakanka, wanda yake makota da kai, shine makocin da ya haɗa haƙƙi guda uku. Makocinka ne, sannan musulmi ne, sannan kuma ɗan uwanka ne na jini, kuna makotaka da shi, wanda shine mai haƙƙi guda uku. Makoci na biyu shine wanda yake da haƙƙi guda biyu, shine wanda musulmi ne sannan kuma makocinka ne, ba ku da dangantaka da shi ta jini, shine mai haƙƙi guda biyu. Na ukun shine wanda ba musulmi ba ne, sannan ba ku da dangantaka da shi, kafiri ne, amma kuma makocinka ne. To kaga shi kuma yana da haƙƙi guda ɗaya. To kaga wannan shi ma sai aka nuna maka cewa a wannan musulunci shi ya koyar da kai cewa duk wani wanda kuke zaune da shi ko ba musulmi ba, to yana da haƙƙi a kanka, ka kiyaye haƙƙin makotaka. To haka manzo Allah ya samu sahabbai radiyallahu ta'ala anhum lokacin da suka je Habasha da aka tsangwame su a garin Makka, an hana su ibada, an hana su sakat. Sai manzo Allah ya ce ina ba ku shawara, wasu ƴan tsirarin mutane da wane da wane ku je garin Habasha wajen Najashi, ina ganin mutum ne wanda yake sarki ne adali, duk da ba musulmi ba ne a lokacin, baya zalunci. Ku je can watakila kwa samu sauƙi, ku sarara, ku bauta Allah cikin nutsuwa. To sai suka tafi zuwa garin Habasha, wasu daga cikin sahabbai a wannan lokaci suka je. Bayan sun je sun ɗauka za su samu hutu, to nan kuma kafiran da suka tsangwame su sai suka sake tura wakilai mutane guda biyu, suka ce ku maza ku je ku samu sarki Najashi. Suka ba su kyaututtuka manya-manya guda biyu, suka ce ku je ku kai masa, kafin ku gan shi ku fara turawa a bashi wannan kyauta ɗin. To suna zuwa suka ce suna so su ga shugaba wannan wanda yake sarki ko shugaban ƙasa na wannan lokaci nasu. To sai aka ce to shikenan, aka sanar da su, aka yi musu iso. Suna zuwa sai suka ce to ga kyaututtuka ya kai sarki ayyuhal amir. Sai ya ce a ku ajiye wannan kyaututtukan a gefe tukuna. Saboda haka sai aka ajiye. Ka san shi yasa duk wanda yake wani aiki ko alƙali ko lauya, Idan ya zamto gwamnati ta ɗauke shi aiki, duk irin wannan abubuwan bai halatta a gare shi ba, kyaututtuka da za a kawo masa ya karɓa ba halal ba ne, bai halatta, saboda zai iya juya zuciyarsa zuwa ga rashin yin adalci. A matsayinsa na shugaban, ana kawo masa wani yana ƙoƙari a ofis ɗinsa, yana masa kyauta, yana masa kyauta, to akwai manufar da ta sa nan gaba zai zo da wata alfarma wacce ta saba musulunci ma, ta saba doka aiki, kuma sai ya masa. Don haka sai aka ce kakka karɓa, ka karɓi wannan kyauta ɗin. Shi yasa sarki ma a lokacin bai sa ba su wannan kafa ba, sai ya ce ku ajiye. Ya ce me ya zo da ku? Suka ce gashi gashi, wannan ƴan uwan namu da suka zo daga garinmu fitinannu ne, sun fitina iyayensu da kakanninsu da al'ummarsu, sun zo da sabon addini kaza kaza, da haka ka ba mu su mu tafi da su mu koma da su. Sai ya ce a'a, ba zai yi ba, ba a jin ɓangare guda ɗaya, sai an kirawo su an ji menene dalili, an haɗa, sannan sai a yi adalci a yi hukunci. Aka kirawo su ƙarƙashin jagorancin Ja'far bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, ya zo ya presenting ɗin musulmai a matsayin shine jagoransu. Sai yake cewa ayyuhal amiru, ya kai wannan sarki mai adalci, ka sani cewa wannan bawan Allah manzo sallallahu alaihi wasallam mutum ne da ya zo ya same mu a cikin duhu, a cikin shirka, a cikin sabo, muna shan giya, muna zina, muna kashe 'ya'ya mata, muna yaƙe-yaƙe, muna kaza, muna kaza. Duk ya zo ya ce ku daina wannan, babu kyau, ku so junanku, musulmi dan uwan musulmi ne. Ya koya mana sallah, ya koya mana amana, ya koya mana me yake da suna tausayi da sauran da irin wannan ɗabi'u. Sai ya ce abin da ya koya mana kenan, kuma muka ga abu ya dace, abu ne mai kyau, muka karɓa, muka yi imani da shi. Ya kafa masa hujja da suratu Maryam, ayoyin da suke ciki, sai ya gane cewa, ya ce lallai wannan sako ne wanda ya yi kama da irin saƙon Annabi Musa. Sai ya ce ku je ku zauna lafiya, ko kuma ba zan ba ku su ba, za a bar su zauna a ƙasata, ba za a zalunce su ba, ko kuma ku tafi ku ebi kyautar kowa ya kuma. Suka koma cikin ƙasƙanci da rashin nutsuwa saboda bai ba su dama ba. Saboda haka shine kaga wannan me ya zo da wannan musulunci. Manzo Allah ya samu sahabbai kamar yadda yake cewa unzuru ila halil arab hina ma ba'asa Allahu azza wa jalla ilaihim abdahu wa nabiyahu sallallahu alaihi wasallam. Ka duba halin Laraba lokacin da Allah ya turo musu manzansa, annabinsa, bawansa, a lokacin da ya zo. Domin a ce huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Allah shine wanda ya turo cikin Laraba ummiyai, ba'asa fil ummiyina. Ummiyina su ne wanda ba su iya komai ba, ba rubutu, ba karatu, ba ilimi. Aka turo annabi cikin su, yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyinsa, wa yuzakkihim, mahallin shahid wa yuzakkihim, sannan yana tsarkake su daga miyagun ɗabi'u, munanan ɗabi'u irin waɗannan da muka faɗa, wa yuzakkihim. Sannan wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, yana koya musu Qur'ani da hikima, sunna kenan. Kaga sai da ya zo ya tsamo su, ya haska musu musuluncin, ya gyara ɗabi'unsu, ya ce kaza ba daidai ba ne, ku bar kaza, ku aikata kaza, ku dawo ku yi kaza, ku yi kaza. Aka nuna musu muhimmancin makoci, aka nuna musu muhimmancin iyaye, aka nuna musu muhimmancin shugabanni ma, da muhimmancin musulunci, da muhimmancin duk abin da ya shafi rayuwa. Sai da manzo Allah ya yi bayani sallallahu alaihi wasallam a hajjin bankwana, yake cewa bayan an saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. A yau aka cika muku addinin ku na musulunci, ba abin da ya rage. Manzo Allah ya isar da sako. Sannan aka rage muku musulunci a matsayin addini, ba ku da wani addini wanda ya fi na musulunci. To bayan ya isar da duk saƙon da ya isar a wannan gaba hajjin bankwana da manzo Allah daga shi bai sake komawa ba kafin wata shekara Allah ya karɓe shi. Bayan ya ce as-sala as-sala wa ma malakat aymanukum, sallah sallah, ku kiyaye sallah, ka ku yi wasa da ita, da abin da daman ku ta mallaka na mata da sauran wanda suke ƙarƙashin ku. To sai bayan diya gaya musu makamancin irin waɗannan abubuwa, sai yake to ala hal ballagtu, shin na isar da saƙon da Allah ya turo ni da shi kuwa? Ya tambayi sahabbai dubunnai na wannan lokaci, suka ce ya ma'aikin Allah, ka isar da saƙo. Sai da ya faɗa su uku, ya ce Allahumma shahad, Allahumma shahad, Allah ka shaida, Allah ka shaida. To sai ya ce wanda yake a nan wannan fili Ya isar da saƙon, ma'ana da saƙo ga wanda bai zo ba, bai halatta ba. Ma'ana falyuballighu shahidul ga'ib minkum, wanda ya zo ya isar da wannan saƙo ga wanda bai zo ba. Kaga duk sai ma'ana an nuna cewa sai da manzo Allah fa ya zo ya gyara halayen Laraba, wanda hali ne mara kyau, ɗabi'u ne marasa kyau, amma dalilin zuwansa sai ya zo ya gyara su. Abin da ake so a gaya ma shine wannan abin da ya koyar da su, ya karantar da su, shi ya yalwata ƙirjinsu, ya sa zuciyarsu ta zauna lafiya, hatta 'yan uwansu suna ƙaunarsu, suna zama da su lafiya, suna taimakonsu, suna iya ba da abu ma wanda suke buƙata ga ɗan uwansu. Ko lokacin da aka hijira zuwa Madina, me aka yi? Ba mutum yana da gida ba sai ya raba gida biyu ya ba ɗan uwansa, yana da dukiya sai ya raba gida biyu ya ba ɗan uwansa. Ɗan Madina ko wanda yake a garin Madina ya ba ɗan wanda yake Makka. Ansarawa da muhajirai aka ce wallazina tabawwa'u dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajar ilayhim, wanda suke a garin Madina suna son wanda suka hijira zuwa gare su, mutanen Madina ke. Yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ba ka taɓa samun wani ƙilli ko ruku a cikin zukatansu a game da wannan 'yan uwan nasu. Sannan suna fifita buƙatar su, buƙatar 'yan uwansu kai akan tasu, ko da suna da wannan buƙata ɗin. To haka suka yi. Saboda haka wannan shine abin da malam yake so ya gaya maka a nan. To sai yake cewa nazara Allah subhanahu wataala ila hadhihi al-ard fa maqataha maqatan nasu kulluhum maqatahum arabuhum wa ajamuhum illa baqaya min ahli kitab tuzlamu dunya. Aka ce Allah ya duba zuwa ga ita wannan duniya din, sai ya kyamace ta. Mutane gaba ɗaya suka kyamace ta, da kuma dukkanin larabawansu da ajamawansu wanda ba Laraba ba, sai dai wanda ya rage daga cikin ahalul kitabi, Yahudu da Nasara. Su sai ya zanto duniya ta yi duhu a lokacin da Allah ya duba, sai duniyar ta zanto tana cikin duhu. Wa tuzlamul ardu bintishari shirk, kuma ita duniya ana sa ta yi duhu ne ta hanyar yaɗuwar shirka a duniya. Yayin da duniya shirka ta yi yawa, bautawa wani Allah da nau'in wannan shirka ɗin, to duniya duhu take. Wa bintisharil ma'asi, da kuma yaɗuwar saɓo, dalilin yaɗuwar saɓo a duniya, to duniya za ta yi duhu. Wa bintisharil fujur, da kuma yaɗuwar fajirci. To sai aka ce wa tuniru hazihi al-ard kullama zdada fiha tauhidullah. Aka ce ita wannan duniya tana yin haske ne duk lokacin da tauhidin Allah ya ƙaru a cikinta subhanahu wata'ala. Wa kullama zdadat fiha da'atullahi azza wa jalla, da kuma duk lokacin da biyayyar Allah ta ƙaru a cikin wannan duniya, to a wannan lokaci zaka samu duniya ta yi haske. Ba'asallahu azza wa jalla nabiyahu liyukhrijan nasa min diqil adyan ila si'atil islam. Allah ya turo annabinsa domin ya fitar da mutane daga cikin kuncin addinai zuwa yalwar musulunci. To wanda shi ne gaba wacce mala yake gaya maka cewa Allah sai da ya duba duniyar gaba ɗayanta a lokacin da take kafin a turo manzo, musamman lokacin manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, duniyar ta yi duhu gaba ɗaya domin an gurɓata ta da shirka tun daga lokacin Annabi Nuhu alaihi salam. Kaga su ne farkon wanda suka fara yin shirka a duniya, domin Allah ya ce wa qalu la tazarunna alihatakum wa la tazarunna waddan wa la suwa'an wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Dukkan waɗannan bayan Allah suka ce kar ku bar su, bayan Allah ne nagartattu masu bauta Allah masu tsoron Allah suke koyi da su. To sai suka ce to ai abin da ya kamata tunda sun mutu bari mu surorinsu da hotunansu, kowanne malami sai a sa hotonsa a inda yake bauta ga masallacinsa, shi ma wancan a yi hoton wancan a wancan masallacin, domin su samu ƙarfin gwiwa wajen bauta Allah subhanahu wataala. Shine manufarsu, ba wai su suke bauta. To da tafiya ta yi tafiya, wannan mutanen suka tafi, ‘ya'ya da jikoki suka zo, sai suka ga gumaka duk da hotuna a cikin masallaci, sai suka ce to ai waɗannan su ne ma allolin, sai suka fara bauta musu. Kaga daga nan duniya ta fara duhu kenan, shirka ta fara bayyana.
To daga nan har wannan shirka ta ci gaba da watsuwa, ta ci gaba da wanzuwa nau'i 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 har zuwa zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine aka ce duniya ta yi duhu dalilin shirka, duniya ta yi duhu saboda dalilin saɓon Allah, shirka da kuma sabo ɓangaren abin da yake zina, shan giya, duk waɗannan abubuwa su ne ma'asi. Sannan duniya ta yi duhu saboda fajirci, tunda ba irin abin da ba a yi, kashe-kashe ne ko zalunci, damfara, cuta, duk wannan abin da yake na fajirci. To sai Allah aka ce Allah yana haskaka duniyan ne da tauhidin Allah. Lokacin da manzo Allah ya zo, ai garin Madina aka ce gari ne mai duhu, sai da garin ya yi duhu, amma yana zuwa sai garin ya haske. Madina ta haske saboda haske ya zo manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Ranar da aka ce ya bar duniya sai Madina ta yi duhu, duniya ta rikice tun daga ranar har yanzu bata dawo daidai ba, saboda dalilin manzo Allah ya bar duniya. Da aka rikice, dabbobi da mutane da aljanu su rasa inda za su je, wannan su yi nan, wannan su yi nan, wannan su yi nan, saboda manzo Allah ya bar duniya sallallahu alaihi wasallam. Har aka zo lokacin da aka yi masa, lokacin da manzo Allah ya bar duniya, sayyidina Abubakar bayan, sai Sayyidina Umar ya zo ya ga mutane an taru a masallaci, aka ce manzon Allah ya bar duniya, ya yi wafati. Ya ce ƙarya kuke, duk wanda ya sake cewa manzon Allah ya bar duniya sai ya sare kansa, sai dai uwarsa ta haifi wani. Mutane ana ta kuka, ana cikin tashin hankali. Sayyidina Abubakar ya je unguwa, sai ya dawo, sai ya ga mutane halin kunci da damuwa a masallaci, bai ce musu komai, sai ya shiga gida, gidan manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, tunda kaga yarsa ce, matan manzo Allah din ko sallallahu yana damar da shi. Sai ya shiga, sai ya gan shi a kwance, ya buɗe fuskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce dibta hayyan wa mayitan ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kanshi kake a raye, haka kanshi kake bayan ka bar duniya ya ma'aikin Allah. Wannan dai mutuwar ka yi ta, mutuwa gaskiya ce, kuma ka riga Allah ya tabbatar ka yi ta. Saboda haka sai ya maida abin, sai ya rufe, sai ya dawo ya hau kan mimbari a masallaci, sai yake faɗakar da mutane, yake dawo da su hayyacinsu, sai yake ce musu abin da nake so da ku, ku bani hankalinku nan, shine Allah ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a. Sai karanta musu wannan aya, duk sun manta da ita. Sai aka ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bai kasance ba face manzo ne kafin shi annaba sun shuɗe. Afa in mata, shin idan ya rasu ya bar duniya, aw qutila ko aka kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, sai ku juya da baya akan daga-dagan ku daina musulunci saboda manzo Allah ya bar duniya ko kuma an kashe shi. To sai suka recall, sai suka dawo, abin ya tuno musu cewa ashe manzo Allah zai iya bar duniya, zai iya barin duniya ko za a iya kashe shi. Yanzu da ya bar duniya kenan, sai ya ce man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, wa man kana ya abudu rabba Muhammadin fa innahu hayyun la yamutu. Sai ya ce duk wanda yake bauta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam to lalle manzo ya bar duniya, yayi wafati, amma kuma wanda yake bauta ubangijin annabi Muhammadu raye ne baya mutuwa. To kaga sai ya tabbatar musu da wannan. To mahallin shahid shine a lokacin sai duniya kuma ta yi duhu saboda tafiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dalilin kuma wannan abin da yake sa duniya ta yi duhu shine shirka da sabawa Allah da bijirewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ana so duniya ta yi haske shine a dawo zuwa ga tauhidin Allah, kaɗai ta Allah, duk abin da za a yi a kaɗai ta Allah da bauta, to sai haske ya sauka. Sannan a bar saɓo, saɓo illa ne, saɓo yana sa gari ya rushe, saɓo yana sa duk wata albarka a ɗauke ta daga ƙasa, daga gari, saboda dalilin saɓo. Domin Allah yake cewa a cikin waɗancan mutane ashabul ƙarya da aka yi magana cewa a lokacin da Allah ya buɗa musu, aka buɗe musu komai na yalwa da arziki da zaman lafiya, har sai da hatta iza wa farihu bima utu akhaznahum baktatan fa iza hum mublisun. Sai da suka yi farin ciki suna fagauniya da sabo, komai an ba su, amma saboda shirka da sabon Allah sai Allah ya kama su katsam dalilin saba masa. To saboda haka ko da ana cikin yalwa, ina mutanen Saba ko waɗancan mutane da aka ce laqad kana li saba'in fi maskan aya, ya kasance ga mutanen Sabi'awa Akwai aya a cikin mazauninsu, a cikin garuruwansu. Jannatani an yaminin wa shimal, gashi nan korama da aljanna da mana abin da yake gonaki da lambu da waye duk dama da hagu, cikin yalwa ko dai shar Allah ya ba su. To saboda haka jannatani an yamin wa shimal, saka ce kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu, ku ci daga cikin arzikin ubangijin ku gode masa. Baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur, gari ne mai daɗi kuma ubangiji mai gafara. To sai aka ce fa a'radu fa arsalna alaihim sailal armi wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn zawatai ukulin khamdin wa aslin wa shay'in min sidrin qalil. Sai suka kau da kai ga yalwar da suke ciki, ga arziki, ga ruwa, ga abinci, sai suka saba wa Allah. Saboda haka sai aka canja musu daga yanayin da suke ciki na jin daɗi, daga abinci ya koma goruba, magarya. Maimakon da duk 'ya'yan itatuwa suke ci da sauransu ko, sai Allah ya canja musu saboda saba wa Allah. Shi yasa aka ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Duk masifar da ta same ku, hannayenku ne suka jawo muku, dan ma Allah yana afuwa akan abubuwa da yawa. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canja wa mutane halin da suke ciki sai dai in su suka canja da kansu. Idan suna cikin halin yalwa da kwanciyar hankali da arziki sai suka bijire wa Allah, to Allah zai canja musu, sai ya koma kunci da tashin hankali da rashin tsaro da wahala saboda sun canja. Idan kuma suna cikin tsanani da wahala da kunci sai suka canja halinsu, suka yi istighfari, suka koma ga Allah, suka ba Allah, to sai Allah sai ya ɗauke musu wannan kuncin da tsananin da suke ciki. To Allah baya canja mutane halin da suke ciki sai in su suka canja. Wannan shine saƙon da yake so ya gaya maka a nan. Lokaci ya riga cin mana, sai idan Allah ya kai mu akwai ƙarin bayani a dai wannan ɓangare na farko na tauhidi. Dai abin da yake sa a samu yalwar ƙirji, mataki na farko shine tauhidi da muke ta magana dai akan sa. Har yanzu bai ƙare ba, sai Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu ɗora bayani insha Allahu. Abin da na faɗa daidai, Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya. Wanda ne kuskure, Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗin su, ka sa yalwa, ka sa kafara ne. Sannan mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna makomarsu. Mutu an ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da talauci da yunwa da abubuwan ƙi, Allah ka yaye mana, ka kawo mana taimako da ɗauki da gare ka bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.